Allah sarki, siyasa kenan. 'Yar manune ta riga ta nuna. Bisa ga dukkan alamu an riga an kwarfe Mahmud Sadis Buba, matashin nan mai fuskan yara wanda yake neman kujerar majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya daga mazaɓar Sabon Gari a Kaduna. A kakar zaɓe ta bana, Mahmud Sadis Buba yana daga cikin 'yan takara da suka fi ɗaukan hankali a kaf katafanin faɗin Najeriya. Ya ɗauki hankali ne kuwa saboda yanayin halittar da Allah ya masa na ƙaramin zubi. In ka gan shi kai ka ce ƙaramin yaro ne, alhali shekararsa 30 har da 'yan watanni. Ya ɗauki hankalin Najeriya gaba ɗaya ta yadda dukkanin manyan jaridun Najeriya sun ɗauki labari akan wannan takara tasa. An hira da shi a gidan rediyo na RFI Hausa, sannan ita ma BBC Hausa ta hira da Mahmud Sadis Buba. Ko a jiya nan ma BBC Pidgin ta hira da shi, yadda aka ji Honorable yana ta zazzago Turanci, waɗanda da wasu ma suke masa kallon anya ya ma iya Turancin kuwa, bari ma ku ji irin Turancin nasa.
My age reached to contest, but I passed 25. Since in the Constitution of Nigeria it's 25 years, and then I passed 25 years. You see, I can contest. Yes, what give me this power and opportunity and strength is people. Yes, it's people give me the opportunity to come and represent them in the Green Chamber. People choose me. Say, "Abin Al'ajabi, we need you here. It's your time." Because of the kind work I'm doing for them in the constituency. Some people will discourage you, some will encourage you. This is among some will, so someone will just punch you or something like that. Someone will show you no love at all, no mercy. My condition is that since from my grandfather, the one who was my father, is from the beginning. But in the family, we are only maybe 53. But the actual, like me, is my grandfather, the one who gave birth to my father. Yeah, the most challenging thing in life is my nature. Yes, my nature. I'm very well prepared since the people are prepared to vote. This is all the strength I have. People call me to come. I say, "Okay, come." They say that they will vote. Then I will go.
Da na duba comment section na wannan bidiyo, cikin raha wani ma har cewa yake shi wallahi ya fi fahimtar Turancin sa ma akan na Tinubu. Wasu kuwa suna cewa lallai ya iya ma magana sosai, ta yadda ai har ya fi ma waɗansu waɗanda 'yan majalisun ne a yanzu haka wanda ɗumama kujera kawai suka iya. Wasu kuwa suna yabawa ne da irin confidence nashi da composure nashi da kuma focus. Domin magana ta gaskiya, in ka ga yadda yake magana akan wannan takara tasa, kana kallo ka san cewa yana da confidence. Kuma dama mutum ne wanda yake da capacity matuƙa, domin an riƙa ganin hotunansa da duk wani wanda karansa ya kai tsaiko a jam'iyyar APC da mulkin Najeriya. Wanda hakan ya nuna cewa yana da connection sosai. Kuma kun sani dama a tsarin yadda ake tafiya a Najeriya, muna tafiya ne akan tsarin connection rather than just skill. To duk da irin wannan confidence nashi, determination da kuma connection da yake da shi, ana shirin yi masa yankan baya. To wai dama kun san da waye ne zai yi takara? Zai yi takara ne da ɗan majalisa mai ci a yanzu, Sadiq Ango Abdullahi, ɗa ga babban ƙwaro a arewacin Najeriya, Farfesa Ango Abdullahi. Kuma dama tun farko ita wannan mazaɓa ta Sabon Gari mazaɓa ce wanda ta ƙyanƙyasa fitattun 'yan siyasa. Saboda haka mazaɓa ce wanda tun tuntuni ana matuƙar gasa, ana karambatta da yin kare jini biri jini wajen zaɓen wakilinta. Daga wannan mazaɓa ta Sabon Gari mataimakin shugaban APC na North West ya fito, wato Garba Datti Babayo. Daga kuma wannan mazaɓa ce tsohon kakakin majalisar jihar Kaduna Aminu Abdullahi Shagali ya fito. Daga kuma dai wannan mazaɓar ce tsohon shugaban jam'iyyar PDP Sani Mai Jama'a ya fito. Ga kuma irin su Farfesa Ango Abdullahi ɗin da sauransu. Mazaɓa ce wanda ta ƙunshi gundumomi 13 wanda ana matuƙar fafatawa a duk lokacin da aka tashi yin zaɓe. Fitowar Mahmud Sadiq Buba, wanda da dama wasu a farko-farkon fitowarsa suke kallon abin kamar wani wasa, kamar wani wasan kwaikwayo, ya fara girgiza su ne saboda yadda suke ganin fitowar takararsa ta ja hankalin Najeriya gaba ɗaya. To amma wanda za su kara da shi ɗin fa, Sadiq Ango Abdullahi, shi ma ba koren baya ba ne.
Domin kuwa ya samu goyon bayan jama'a matuƙa, domin idan za mu iya tunawa, shi ne fa wanda a shekara ta 2023 ya ci primary election a jam'iyyar PDP. Baya ma nan a lokacin, yana hannun masu garkuwa da mutane, an yi kidnapping ɗinsa. Sannan bayan sako shi ya kuma zo ya ci zaɓensa na gama gari gaba ɗaya. To ƙarshen tika tika tik dai, a yanzu shugaban ƙaramar hukumar ta Sabon Gari, Malam Jamilu Albani, ya ce ɗan takararsu ɗaya tilo da suka sani shine Sadiq Ango Abdullahi. Kenan babu wani maganan Mahmud Sadiq Buba Al'ajabin Zazzau.
A jam'iyyar APC shine ɗan takararmu na reps, ɗan takara tilo muke da shi, haka ne? Shine ɗan takarar da mai girma gwamna ya ba fom ya amince da shi, Honorable Sadiq Ango Abdullahi. Shine ɗan takararmu a sanata kuma a reps. Kuma abin da muka faɗa, duk wani wanda ya sai fom ɗan jam'iyyar APC, ba mu hana kowa ba. Za mu fito, za a yi zaɓe, za mu fito ranar zaɓe, kuma za a buga primaries da yardan Allah. Dukkanmu nan za mu fito mu ja layi. Ni a samar ni zan fara shiga layin Sadiq Ango Abdullahi a matsayin shi na ɗan takararmu wanda muka amince da shi. A majalisar jiha muna da 'yan takara guda biyu, ɗaya a gunduman Sabon Gari, Honorable Nasiru Idi, shine ɗan takarar da mai girma gwamna ya amince, mu muka amince da shi. Saboda haka mu ɗinnan duka mun amince da Nasiru Idi a matsayin ɗan takara, haka ne? Ciyamomin jam'iyya, haka ne? Kansiloli, haka ne? Kowa ya amince, mu ma mun amince. Sannan a Basawa dama ɗan takara ɗaya ne tilo, Malam Sani Ɗahiru Basawa. Saboda haka wannan ita ce matsayarmu, amma duk wanda yake ɗan APC ya je wani abu, muna mai fatan alheri, amma muna roƙon shi a girmama manya, a darajta manya, abu abin da manya suka ce cikin biyayya da da'a, babu nadama a ciki. Saboda haka wannan ita ce matsayarmu. Sanata, matsayarmu shine, bari lissafo daga sama. Shugaban ƙasa a matsayarmu shine Alhaji Ahmad Bola Tinubu. A matakin gwamna, gwamnan mu Malam Uba Sani shine ɗan takarar gwamnan mu, ɗan takara tilo. A matakin sanata, mai girma Dr. Mukhtar Ramalan Yaro shine zaɓin mu kuma shine ɗan takarar mu da yardan Allah. A kujerar reps kuma, Honorable Sadiq Ango Abdullahi shine ɗan takarar mu kuma shi muke yi da yardan Allah. A majalisar jiha, Honorable Nasiru Idi shine ɗan takarar mu, shi muke yi. A majalisa ta jiha a gunduman Basawa kuma, Malam Sani shi muke yi. Wannan matsayar da nake gaya muku fa ita ce matsayar duk wani stakeholder babba na APC a ƙaramar hukumar Sabon Gari, halattacce mabiyin Malam Uba Sani, tun daga kan Honorable Garba Datti Babawo. Honorable Garba Datti Babawo abin da yake yi kenan. Shagali abin da yake yi kenan. Sani Sha'ban, Honorable Sani Sha'ban abin da yake yi kenan. Mu ma abin da muke yi kenan. Mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Kaduna shi ma abin da yake yi kenan. Shugabannin jam'iyya su ma abin da suka aminta da shi, ma SSA na gwamna da advisors na gwamna abin da suke yi kenan. Mu ma advisors ɗin ba matakin ƙananan hukumomi abin da suke yi kenan. Saboda haka ittifaƙan wannan shine abin da muka yi ittifaki a kai, amma saboda adalci muka ce za mu fito a yi zaɓe, duk wanda ya ji yana son ya shigo ya shigo, amma mu wannan ita ce matsayinmu. Allah ya sa mu dace.